One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
A wannan lokaci ba sabon al'amari ba ne kan irin gwagwarmaya da faɗi tashin da matasa da suka kammala karatun digiri ke yi wajen neman aiki. Duk da irin waɗannan faɗi tashin ta fuskar neman aiki don ganin kan cewar buƙata ta biya. Sai gashi a irin wannan lokaci waɗansu matasan ke bin wasu hanyoyi marasa kyau don ganin kan sun samu takardar shaidar digiri a cikin 'yan makonni kaɗan, yadda za su yi ɗan waken zagaye ga bisa al'adar da ake ɗauka na shekaru 4 ana zauna cikin aji domin neman ilimi. Wannan labarin ya samo asali ne daga garin Kwatano, garin da ya yi suna wajen safarar motoci irin na hannu. Amma a wannan gaba ya zamanto wata cibiya ce ta bayar da irin waɗannan takardun digiri ta cikin sauƙaƙƙiyar hanya ta hanyar bayar da kuɗaɗe. Waɗannan kuɗaɗen dai sun ta'allaka ne ga irin kwas ko kuma martabar digiri ɗin da mutum ke buƙata. Wani abun babban damuwa da tayar da hankali cikin wannan al'amari shine batun nan da ya shafi mallakar takardar shaidar digiri cikin ƙasa da wata ɗaya ko kuma watanni 2, inda waɗansu gura-gurbin jami'o'i ke bayarwa a faɗin ƙasar jamhuriyar Benin da kuma Togo. Illar wannan al'amari a bayyane take wajen ganin suna ba da takarda marasa inganci kuma zo su yi gogayya da waɗanda suka fi dare suka bi rana suka sha wahala wajen samun takardar da digiri kuma suka samu aiki don samun albarka cikin rayuwarsu. Wannan al'amari ya faru ne sakamakon wani ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf, Umar Audu na jaridar Daily Nigerian, ya yanke shawarar bankaɗo irin badakalar da take wanzuwa, inda ya yanke shawarar shiga cikin jami'ar. A watan Disamba na shekarar 2022, wannan mutumi ya tuntuɓi ɗaya daga cikin gungun waɗanda suke haɗa kai domin samo waɗannan takarda ta digiri. A lokacin da ya tuntuɓi wannan ɗaya daga cikin gungun waɗanda suke bayar da irin waɗannan takardar shaidar digiri, an ba shi zaɓi ko na shiga ajiye karatun shekara ɗaya ko kuma cikin wata ɗaya za a ba shi takardarsa ta digiri. Wannan labari ya zo ma shi wannan ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf ɗin da mamaki ta yadda ya karɓi takardarsa ta shaidar digiri da kuma bayanai dalla-dalla kan abin da ya shafi karatunsa daga wata jami'a da aka yi malakabi da Ecole Supérieure de Gestion des Technologies da ke garin Kwatano, inda takardu da bayanan da sakamakon ke bayyana cewar ya zauna ya kammala karatun shaidar digiri a cikin shekaru 4, amma fa waɗannan batutuwa duka ya kammala su ne cikin ƙasa da watanni 2. Karɓar waɗannan takardun ke da wuya. Shi wannan ɗan jarida ya cika da mamaki tare da tababa ko shakku a cikin zuciyarsa kan sahihancin takardar wannan shaidar digiri, inda ya ɗauki tambarin da ke ɗauke da dukkanin bayanai na ɗalibi wanda yake a jikin takardar shaidar don gudanar da bincike ta yanar gizo, inda ya tabbatar da sahihancin wannan takardar kwalin digiri. Har ila yau wannan binciken da ya bankaɗo irin haɗin kai da ke tsakanin waɗancan jami'ai da kuma jami'an da ke aiki a ma'aikatar ilimi ta tarayya ta fuskar samar da takardar tantancewa, wanda shine sharaɗi na shiga hidimar ƙasa, wadda ake zargin cewar ta ɗan samu jinkiri sakamakon ƙarin biyan kuɗin toshiyar baki. Labarin dai inda suke zawarcin junansu wajen aikata almundahana. Wannan binciken kwakwaf ɗin da ya bai tsaya iya nan ba, inda ya fuskanci shirin matasa masu hidima ta ƙasa, inda wakilin ya samu nasarar shiga cikin shirin har sau 2 cikin rayuwarsa. Daga bisani, duk da irin ƙoƙarin da aka yi na ganin kan an tsallake duk kowane irin shinge da zai hana shi shiga cikin ayyukan matasa masu yi wa ƙasa hidima fiye da sau ɗaya. Wannan labari mai kama da abin mamaki haka zalika ya bankaɗo irin haɗakar da ke tsakanin zargin da ake yi ma jami'ai na ma'aikatar ilimi ta tarayya, hukumar shige da fice ta ƙasa da kuma waɗansu hukumin gwamnati, duk da irin matakan da aka ɗauka a shekarar 2018 na ganin kan cewar an haramta dukkanin karɓar takardar shaidar digiri a makarantun da ake da zargi a kansu a jamhuriyar Benin, Kamaru, Ghana da kuma ƙasar Togo, bisa ga abin da suka kira rashin inganci ga takardun digirin nasu. Haka zalika wannan binciken kwakwaf ɗin da ya waiwaici sashin da ke kula da ba da tallafi ga harkokin ilimi a ma'aikatar ilimi ta tarayya, wanda shi ne yake kula da ba da tantancewa kan dukkanin wata jami'a da ta cika dukkanin ka'ida, Wannan bincike dai haka zalika ya bankaɗo cewar jami'o'i a Jamhuriyar Benin da kuma Togo ba su ma da cikakkiyar takardar shaidar tantancewa da za su karantar cikin harshen Turanci kamar yadda yake a bisa ƙa'idoji na hukumar UNESCO. Idan al'umma ta kalli waɗannan batutuwa da suke da matuƙar ɗaga hankali, hakan ya haifar da ƙarin tambayoyi a zukatan matasa dangane da sahihanci da kuma ingantattun matakan da ake ɗauka na magance shigowa da takardar shaidar digiri marasa inganci cikin ƙasar nan. Shin waɗannan matakan sun isa, ko kuma dai kawai ana furta shi ne a baki? Ta yaya ne za a tabbatar da ingancin takardar shaidar digiri da ake bayarwa cikin tsarin makarantunmu? Sannan ta yaya za a kare hakkin waɗanda suka bi dare suka bi rana suka hana idonsu bacci domin tabbatar da samun nasarar ingantacciyar takardar shaidar digiri? A don haka wannan abun ƙarfafa gwiwa ne ga mai sauraro ya yi nazari dangane da irin waɗancan matakai.